Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 59. Ya Shek ya dube ni ya ga ban kai hankali na wurin ba, tamkar ba sunana aka shigo aka ambata ba. Ya lura da gaske na ƙi jinin maza a yanzu. Sai na ji yana cewa da ni, kun yi da wani zai zo wurinki ne? Na girgiza masa kai da cewa a'a. Hannunsa ya tsame cikin kwanon abincin da yake ci. Maman Yasmin ta zuba masa ruwa ya wanke, kana ya sa hula ya fita. Daga leƙa ya ga waye kuma sai ya shiru bai dawo ba har aka yi sallar isha. Muka yi sallah muka wuce ɗaki. Maman Yasmin ta shigo da cewa Sa'ida, kin ga abban Yasmin shiru daga fita har yanzu. Na ɗaga ido ina barin ninke kayan yaran da nake, na ce mata to kiran wayarsa zaki ne? To ko kiran wayarsa zaki yi? Ta ce ai ga wayar tasa a nan ya barta. Ko can gida ya wuce, amma dai da can ya tafi ai sai ya fara shigo ya faɗa mun ko? Kin ga ba sabonsa ba ne kaiwa irin haka a waje. Tashi ne na sanya hijabi na ce bara na leƙa mu na gani. Ina fita ƙofar gida na ga baya nan sai na tsallaka wajen masu ƙanƙarar ƙofar gidan. Ina tambayar su ko sun ga wucewar, suka shaida mun sun ga ya fita da wani a mashin. Ban koma ba na wuce gida, na je Ummani ta kama min faɗa na fito da daddare. Na ce mata to ya zan yi, na je gidan mata mijinta ya fita a dalilina amma shiru bai dawo ba. Ta ce to shi ɗin yaro ne da za ku kama wani cigiyarsa. Ta ce ba zan koma ba, na lallaɓa ta dai na barta na fice. Abba ma bai san na je ba, na koma na faɗa maman Yasmin ɗin. Tana falo ta kasa zaune ta kasa tsaye. Kawai sai na tuna ni ma haka nake fa idan ya fita ya jima bai dawo ba. Kai na girgiza na koma ɗaki na barta a nan raina ina cewa duk inda yake ma ai zai dawo. Shiru shiru har ƙarfe 11 da kusan rabi ya Shek bai dawo ba. Mun yi jigum-jigum a lokacin don surutun maman Yasmin ya hana ni bacci har sai da na sanin ina ma ban zo gidan ba. Can kuma muka ji karar a daidaita sahu a ƙofar gida. Haka muka yi rigyaryar fita ni da ita. Ya ce ya gan mu hankula a tashe sai ya kama dariya yana cewa mu yi haƙuri. To yanayin da muka gansa cikin farin ciki sai hankalinmu ya kwanta, amma duk mun ƙosa mu ji ina ya je. Nan na bar su ni da mama Yasmin na shige ɗaki. Washe gari da safe na gama shirya zan wuce makaranta ya Shek ya kira ni. Na zauna gabansa yake faɗa min jiya ai Nazifi ne ya zo wajensa. Gabana ba ƙaramin faɗuwa ya ba, na ɗago ido ina kallonsa ina jiran na ji ƙarshen zancen. Kuma lokaci ɗaya na tafi tunanin kwana biyu kenan da muka haɗu da Nazifi. Ina kan hanyar dawowa ta daga kasuwar Rimi na je siyo wa Ummani kayan zoɓo. Ni na fara ganin sa a cikin mota, na zo tsallakowa titin layin ma ashe shi ma ya gani. Ya fito daga motarsa ya biyo ni ta cikin layin da na shigo. Ina ta sauri ƙafa ta harɗewa take kamar zan faɗi. Ya sha gabana yadda na ga idanuwansa sai na rikice. A raina haka kawai sai na ji ko shaye-shaye ya fara yi. Ni duk sai tsoro ma ya cika ni, ina ture shi daga gabana ina cewa ya bani hanya. Sai riƙo hijabi na yana faɗin na tsaya na saurare shi da abin da nake tunani ba shi ya kawo shi wurina ba. Duk abin da nake tunani ba shi ya kawo shi gurina ba. Ni ya duk a hargitsa nake, ban san me yasa ganin nasa ya ɗaga min hankali ba. Nake ji kamar 'yan iskan mazan nan ne suka biyo ni. Haka na tsaya ina sauke numfashi, ya kawo hannu zai taɓa fuskata na buge hannun nasa. Ina faɗa masa cewar kar ya ƙara soma wannan gangancin, idan ba haka ba zan masa ihu na tara masa jama'a. Na faɗa masa hakan ina faman huci, wanda shi kansa sai da ya mamakin wannan yanayin nawa. Na ce ya bani hanya na wuce, sai ya kama faɗin wai dama zai gaya min ne Iyam tana asibiti. Watanta guda a kwance babu yanda take. Yanzu haka ma ana ta cuku-cukun fitar da ita za a yi mata aiki. Wai ƙashin kwankwasanta ne ya samu matsala. Kaina a ƙasa na ce to menene nawa a ciki? Ba za ki je duba ta ba? Bisa wacce alaƙar da ke tsakanina? Tsohuwar matar ɗanta mana kuma surukarta. Na galla masa harara zan wuce. Na galla masa harara zan wuce shi. Don magana da shi ma ɓata lokaci ne a wajena, na lura bai da hankali. Sai kawai ya kama cewa Sa'ida na zazzo gidanku ba, na zazzo gida babanki ya ƙi saurare na, kuma ya hana ni na ganki. Dama so nake mu zauna da ni da ke mu yi magana ki sanar musu cewa kina so na mayar da aurenmu. Ina so ki dawo gidana ko saboda Iyam Sa'ida. Na miki alƙawarin babu abin da zai sake haɗa ni da ke, ki rayuwarki irin wadda kike so. Ba zan takura miki ba, ba zan ci zarafinki ba. Kawai ni dai ina so ne ki bawa Iyam kulawa. Kawai ni dai ina so ne ki bawa Iyam irin kulawarki. Ni da kawai ni dai ina so ne ki bawa Iyam irin kulawarki, amma dai baka da hankali da isasshen tunani ko? Kai wanne irin daƙiƙi ne da ka kasa lissafin rayuwa tsakanina da kai? Kai wanne irin daƙiƙi ne da ka kasa lissafin rayuwa tsakanina da kai ta ƙare? Na yi maganar cikin doka tsawa ina zara ido kamar wadda na fita hayyacina. Kamar wadda ta fita hayyacinta. Sai ya shiga takowa ya zo gabana, na kuma waro manyan idanuwa na ina dakatar da shi da cewa, na rantse da Allah, inci ɗaya ka ƙara tsakaninmu sai na ɗauke fuskarka da gigitaccen mari, kuma ka fita a rayuwata kar ka ƙara nuna min, kuma ka fita a rayuwata kar ka ƙara nuna ka san ni, ko tsautsayi ya kawo ka ƙofar gidanmu. Haka kawai kuma a lokacin sai na samu kaina da fashewa da kuka wanda na rasa dalilinsa. Shi kuma sai ya samu damar faɗi, kin gani ko, ke ma kina so ki dawo gare ni amma taurin kai ba zai bar ki ba. Ki faɗa min yanzu idan kin yarda na dawo da ke gida. Ki faɗa min yanzu idan baki yarda na dawo da ke gidana ba waye zai aure ki? Take na katse shi da cewa wanda yake so na, wanda yake so na, ko an faɗa maka kowa irin ka ne butuli ƙasƙantacce haihuwar rashin arziki. Sai ya ƙasa da murya yana faɗin, haba Sa'ida, ban san ki da halin rashin kyautatawa ba, ki taimaka ki dawo gidana, ina buƙatar ki. Na kalle shi da jajayen idanuwa na nace da dukkan alama a make kake ko kuma ƙwaƙwalwarka ta samu matsala, ni zan dawo gidanka? Ka manta ni wace ce marar wayewa? Ka manta wace ce? Ka manta ni ce wannan mara wayewar wadda ba ta jin turanci, wadda ba ta zuwa ofis, wadda bata iya soyayya ba, kuma 'yar talakawa mai satifiket ɗin sakandare? Daɗin daɗawa juya wacce ba ta haihuwa. Nazifi Bala Mai Kalwa, menene amfanin mace irin wannan a gidanka? Menene abin buƙatuwar dawowar ta gidanka? Sai kawai na fashe da kuka sosai yayin da maganar tawa. Sai kawai na fashe da kuka sosai a yayin maganar tawa. Na duka ƙasa na ɗebi duwatsuna ina jifansa da su. Na zama tamkar wata mahaukaciya, kuma ganin zan masa rauni ya sa ya bar ni ya tafi yana faɗin in sake tunani. Ranar haka na koma gida duk a burkice, babu irin tabbayar da Ummani ba ta yi min ba, amma na kasa bata amsar har yau. Numfashi na sauke, ƙirjina na doka, na ce me ya zo yi? Na faɗa cikin rawar murya. Sai ya yi murmushi ya ce kwantar da hankalinki, wai ya zo ne akan maganar yana so ya mayar da ke. Na faɗa masa har abada. Na faɗa masa har abada. To muna haka ne sai ga Imam ya zo. Shi kuma kin san zuciyar shi a waye yake, sai kawai ya rufe shi da duka ya masa jina-jina a fuska har sai da ta kai ga mun tafi station. Dan da a ce kuna tsakar gida da za ku ji hayaniya a waje. Ido na ciko da ƙalla na ce ku yi haƙuri ya shek, duk ni na ja muku. Katse ni yayi da cewa duk ku manta da wannan, karɓi wannan. Na sa hannu na karɓi envelope ɗin da ya miƙo min, ina ƙoƙarin buɗewa ya ce bayan mun dawo Abba ya kira ni, wai an yi sallama da ke. Ya fita sai ya tarar da wani akan mashin. Ya ce masa aiko shi aka yi ya bawa Sa'ida. To ga su nan dai duka biyun takardar admission ne ɗauke da sunanki. Duk scholarship ne da aka ɗauke ki dawwamammiya. Duk scholarship ne da aka ɗauke miki ɗawainiyar komai tsawon shekarun da zaki ɗiba kina karatu. Ɗaya University of Targu. Ɗaya University of Targu Merus da ke ƙasar Ɗaya University of Targu. Ɗaya University of Tagu Morris ƙasar Ɗaya University of Tagu Maris ƙasar Germany sun baki nursing studies. Sun baki nursing studies. Ɗayan kuma School of Health ce Emirate. Ɗaya kuma School of Health ce Emirate. Za ki karanci community health. Ba a san wanda ya kawo miki takardar ba Sa'ida, amma akwai number waya, akwai phone number a jikin envelope ɗin. Na kira kuma muka yi magana da shi director ɗin na makarantar Emirate ɗin. Ya ce Allah ne kawai ya kai sunanki wajensu. Kar mu ji komai, idan za ki karatu to ki fara shirye-shirye. Babu wani abu da za ki yi, an gama miki komai, ko screening ba za ki yi ba. To mun yi magana da Abba, shi ma ya ce mun yi magana da Abba, shi ne ya ce na kawo miki.
Na ji ta bakinki, idan kina so shikenan, idan ba kya so kuma shikenan. Tun da ya fara maganar tasa kallonsa kawai nake, na kasa rufe bakina. Haka na kasa kifta idona, ba zan iya tantance yanayin da nake ji ba, amma tarin tunani ne fal a raina. To ta ina zan soma? Ya Shek ya katse gajeren tunanin da na tafi akan wanda ya zama silar wannan babban tagomashin da na samu. Yes, na yarda Allah ne ya bani, to amma dalilin wa? Tun farkon fara kalaman nashi cewa wani ne ya je gida ba a san sa ba, Safiya ce ta faɗo min a rai. Sai dai kuma anya Safiya za ta yi surprise ɗina ta haka? Idan har ita ce, to lalle asubar faɗi za ta kira ni don kawai za ta kira ni don akwai ta da wutar ciki. Duk da surprise ɗin ne za ta kasa haƙuri sai ta kira ni ta tona kanta. Maman Yasmin dai sai murna take yi, baki ya ƙi rafuwa. Hannu ta ɗaga sama kawai tana godiya ga Allah. Ya Shek ya ce, "Autar ba kya farin ciki ne?" Na yi firgitit na ɗago idona ina dubansa, fuska ta washe cikin farin ciki na wanzuwa a samanta. Ina cikin farin ciki sosai ya Shek, kawai dai na rasa ta yadda zan kwatanta murna, ban san ya ma zan yi ba. Kuma abin da ban taɓa tsammani ba ne ya Shek, sai hawaye ya sauko min bisa kunci na. Hawayen farin ciki masu sanyi da sanyaya zuciya. Ya Shek, amma ka faɗa min gaskiya, waye ya yi min hanyar samun admission ɗin nan? Ko dai ku ne? Ko dai ku ne? Ko ni dai ko dai ku ne nake kawowa a raina kai da yayi Imam, domin ku ne kuka ɗaga akan lamarin karatuna, wanda ko da yaushe cikin shige da ficen yadda za a yi na samu gurbin karatu kuke. Na kasa yarda da cewar dalilin wani daban da ba mu da haɗi da shi na samu. Ku ɗin ne dai ya Ishak, domin ku ne jigona. Murmushi ya ce, "Kin san dai mu ne." Murmushi ya ce, "Kin san idan dai mu ne kai tsaye ba za mu ja miki rai ba, za mu faɗa miki gaskiya. Amma na san idan kika ji daga bakin Abba za ki fi gaskatawa. Yanzu dai ki tashi mu wuce, ki kar ki makara a makaranta." Kai na girgiza cikin irin wani yanayi na nuna tsantsar farin ciki da jin daɗi, na ce, "Ya Shek, makaranta yau kuma ai ta mutu. Ai dama voluntary ne, saboda haka su yi haƙuri." Na faɗa ina miƙewa na yi ƙofa. Maman Yasmin na cewa, "Eh lallai na samu eh lallai sani ham eh lallai sani eh lallai sanni eh lallai sanni hamshakiya. Ki kwantar min a gida, ba za ki yi min aiki ba za ki wuce, to dawo ki min wanke-wanke, ni babu ruwana da wata auta." Ta faɗa da sigar tsokana, ni dai ina dariya kawai na fishe. Dan Allah Allah nake na gani cikin gidanmu domin tabbatar da ba mafarki nake ba. A soro na samu Abba ya fito zai wuce kasuwa shi da yaya Imam, wanda ke riƙe da ledar kayan Abba da yake fita da ita. Kawai sai a lokacin na ji tamkar na runguma Abbana, amma duk da haka na kasa controlling ɗin kaina, na faɗa jikin mahaifin nawa. Kunya a tattare da ni, yayin da na ji wani abu ya tsirga min a dukkan ilahirin jikina. Tabbas na sani ƙaunarsa ce, soyayyarsa ce, tausayinsa ne. Shi ma muryarsa na bayyana aman tsananin farin ciki. Na ji ya ɗora hannunsa a saman kaina ya ce, "Ko ranar aurenki ban ga kina farin ciki da murna irin haka ba. Ko ranar aurenki ban ga farin ciki, ko ranar ɗaurin aurenki ban ga farin ciki da murna irin haka da ke tattare da ke ba likitata." A kunyace na zama jikina ina durƙusa na gaida Abba, ya amsa min. As usual yana sa min albarka. Ya Imam ma na gaishe shi, sai Abba ya ce, "Lafiya baki tafi makaranta ba?" "Abba, ai ba zan iya zuwa ba ne yau, dama ina ta cewa Allah ya sa baka fita kasuwa ba." Abba, ya Shek ne yake faɗa min wata magana, na kasa kuma yarda da ita sai na ji daga bakinka, duk da cewa shi ma ba zai min wasa ba. Ya ce yanzu me yanzu muke, ya ce, "Ai yanzu muke zancar da ni da babarki. Dama ina ce sai kin dawo daga makaranta ne, to mu je cikin. Sai kika ga rabo daga Allah ko?" Yadda ya ƙarashe zancen nasa ya fita a irin wani emotion, sai na ji ido na ya ciko da ƙwalla. Ni ko wanne irin kyautatawa na yi wa abba na? Ni ko wanne irin rashin kyautatawa na yi wa abba na? Ashe haka Ashe haka na hana shi farin ciki. Ashe haka na hana shi farin ciki ƙwarai. Ba zan yafe wa kaina ba tunda har na zaɓi na yi farin ciki fiye tunda har na zaɓi farin cikin Nazifi fiye da na Abbana. Kuma Allah ya isa tsakanina da shi da ya riƙe haƙƙina na karatuna da Abbana ya bani ya hana ni. Ai dama ba kyauta na ce na basa ba. Idan ya bani haƙƙina yanzu wata maganar ake na karatu. Idan ya bani haƙƙina da yanzu idan da ya bani haƙƙina da yanzu wata maganar ake ta karatu. Amma babu komai, gashi Allah ya mun sauyi da mafi alkhairi. Muna shiga ciki muka samu Ummani na wanke-wanke, tana gani na sai ita ma na ga fuskar ta cike da annuri da ya wadatu da farin cikin da ba zai misaltu ba. Na faɗa jikinta ina cewa duk ya na ganku cikin farin ciki. Kar dai da gaske ba mafarki nake ba. Ta tsaba hannunta cikin ruwan kumfa tana cewa ai ko mafarki ne addu'a. Ai ko mafarkin ne ya addu'a ya zama tabbatacce Sa'ida. Wannan lamarin ba za mu so ya tsaya iyaka mafarki ba. Jiya ni da mahaifinki kasa rintsawa muka saboda farin ciki. Wallahi dumu biyun muka kwana muna ta addu'a don gani muke kamar mafarki ne, kuma sake-saken zuci ne da ba a rabo da shi. Tunda an saka lamarin karatu, tunda an saka lamarin kuma sake-saken zuci ne da ba a rabo da shi tunda an saka lamarin karatun naki a rai. Buɗar bakina zan yi magana ya Imam ya zunguro ni. Ganin Zainab yar wajen Baba Tijjani ta taho muka yi shiru duka mu ba don komai ba. Sai dai dan sanin irin mutanen da muke tare da su dole mu yi taka tsantsan. Muka shiga ɗakin Abba, ina maƙale jikin Umma na Abba ya kira suna ya ce Sa'ida kin ga lamarin Ubangiji ko? Wallahi yadda kika yi wallahi yadda aka yi ta kai kamo akan karatun nan naki shiru har na fidda rai nace kila baki da rabo. Kila Allah bai rubuta burina zai cika akan karatunki ba, ashe tuni Allah ya amsa addu'a. Lokaci kawai muke jira kuma gashi ya zo. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya sa alheri ne. Duka muka amsa da amin yayin da ya ce to Abba wai shi wanda ya kawo takardar waye? Abba ya ce wallahi ban sani ba, dan kansa ma a ƙasa ni ba zan iya shaida shi ba. Ga mahaifiyarki nan da na karɓo envelope ɗin na dawo wurgar da shi na ce irin shashashin samarin nan masu aiken wasiƙa. Sai ta dage akan cewar sai na duba. To shine fa Sa'id da ya shigo na ce masa ya duba ya gani. Sai yake cewa wai takardun makarantar ki ne. Na ce ai ba zai yiwu haka kawai ba mu san mutum ba ya zo ya kawo takardar. Wai ya samar miki aiki, wai ya samar miki makaranta. Mu ai ba iyayen banza da wofi ba ne. To sai kuma ga wani ɗan kati a ajiye a jiki. To kuma sai ga wani ɗan kati a jiki ya to kuma sai ga wani ɗan kati a jiki ya ɗauka ya kira lambar wani ya kirawo lambar wayar aka ɗaga ake cewa da shi ko menene abu ne daga darakta ko? Wani kati a jiki ya kira lambar sai wanda ya ɗaga wayar yake cewa ya kuke ci. To sai kuma ga wani ɗan kati a jiki ya ɗauka ya kira lambar sai wanda ya ɗaga wayar yake cewa shi ko menene wani abu dai wai shi direta ne ko? Ni da ya Imam muka dinga dariya. Ni da ya Imam muka dinga dariya muka ce Abba Abba darakta ya ce yawa to shi Allah to shi ya yi mana bayani ya ce wai bawan Allah ne da ya saba ɗaukar nauyin karatun 'yan makaranta sai aka haɗo da sunanki a list ɗin. Shi Sa'id ma cewa yana zargin wani mutum da ya taɓa haɗuwa da shi a can makarantar da ya je duba miki jarabawar intaro ɗin da kika yi. To dai ina baki labari shine direta ɗin sai da muka kusa faɗa da shi. Sauran kaɗan ya yi zuciya ya ce an cire sunanki saboda na takura shi da tambaya ina cewa ya faɗa min tsakani da Allah ba cutar mu za su yi ba. Abba ya yi maganar yana dariya, mu ma duk dariya muka yi. Ya ce yo Allah kuwa magana ta tsakani da Allah yadda duniyar nan ta zama babu gaskiya da amana sai a zo a yaudare mu a cuce mu saboda an ga abin da muke so kenan ko mun ƙwallafa rai akan a samu.
Shi yasa ni kuwa ne ta jefa masa tambayoyi, ina jin tsoron tsayuwa a gaban Allah. Ke har wa'azuzzuka na dinga masa, ƙarshe shi ma sai ya sako yana dariya. Ya ce bai ga laifina ba, duniya ce ta lallace. To dai kin ga sai muka samu fahimtar juna, ya min bayani sosai na gamsu, amma duk da haka sai da yayin ninki suka ƙara bincike a kai. Na ce, Abba, ni dai tunanina ma surprise ɗin Safiya ne, dama addu'a bata fi ƙarfin komai ba, ina ta faɗa wa Allah ya bani wata hanyar. Sai gashi ma Abba an ɗauke maka ɗawainiyar komai na karatun da zan yi.
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya, sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje? Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na Kinfi Budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 08085816365. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.